Toka, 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 toka. Toka wani ban jinka. Salamu alaikum. Wani shehu na nan? Alaikum salam.
Malam ya ce ka shigo. Eh, ka shigo. Wani an ciki.
Amin alaikum salam. Lafiya lau.
An wuni lafiya, malam?
Lafiya lau.
Ya ɗalibai, malam?
Ɗalibai alhamdulillah.
Masha Allah.
To, ina jin ka.
Domin wani yaro shine ya aiko ni, wani yayan shi ne ya samu taɓin hankali. Shine ya turo ni wajen ka. Ka ba shi rubutu da roƙon Allah.
To, ina jin ka. Bara mu bincika mu gani. Kai, Audu, dan shiga cikin wani allo na nan da rubutu, ka ɗauko man shi. To, shi ne ka ɗauko? To, aje nan, ina zuwa. Ina son ɗan ƙarasa wannan ne saboda shi ma wannan wani taimako ne ake nema.
To malam, ina ma taimako ake so, malam.
Ai ka san abin namu na mutane ne, ana taimakawa.
Ai bari ka ji malam. Ka san yanzu rayuwar ne sai a hankali, malam.
Duniyar tamu ne duk ta shiga wani hali, sai dai addu'a.
Ka ga yadda yaron ne yake yi, malam.
Bai dai bugun mutane ko?
A bugun ma ana yi ba gaskiya, inda ya kama da titi ne, inda ya je bola da ya haka dai ne haka. Ko bai gani ya tsinta malam ya ɗauka.
Zance ya yi nisa.
Dai malam, a zancen ne ma malam ya yi nisa.
To, Allah ya sauke.
Malam. Tunda har bugun ma malam yana ɗan riƙe abin nan, yana duk inda ya cimma mutane gungu suna zaune malam yana bugu.
Bai surutu?
Yana surutu, yana kaka abin nan ko ba haka ba.
To, bara mu duba. Ka san abin ne ai. To, bara in ɗan dubawa.
To malam.
To, bari in ƙarasa ma wannan sai in baka. A je a gwada a gani insha Allah.
Na malam lokaci ba yi.
To, ku yi addu'a. Ku yi addu'a wani.
Na
Kai, ku sa shi cikin addu'a wannan mara lafiya.
Awa 3.
Ku sa wannan mara
Wannan bawan Allah da bai lafiya aka kawo a yi mai taimako, shi ma a karanta mai ko kula uzu ce awa 3.
Amin, amin.
Amin.
A karanta Falaki da Nasu zuwa 10.
Amin. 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 Amin arama.
Amsa.
To, ga wannan. A je a gwada, insha Allah zai samu sauƙi.
Fara karanta mana Alam Awa 10.
Je duk abin da aka gani. Sai a zo a ba da labari.
Amin.
Allah ba shi lafiya.
Allah ba shi lafiya.
Amin fi'atun qalilatan galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'a.
Fatiha.
Malam. Malam, na gode wa malam.
Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya.
Malam, duk mai nake malam.
Allah ba shi lafiya.
Sai na ji ka.
Allah ba shi lafiya.
To, ku tashi ku tai neman abincin ku. A wani a sauri fa. Da an yi sallah ku yi sauri ku dawo a zo a kama karatu. Kun san yau ranar karatu ce.
Ana kare mana shirin muke a harkar. Allah ja zamanin karkar. Allah ja zamanin sarki.
Allah ƙara ma lafiya.
Allah ƙara ma lafiya sarki. Ya zamanin karkar.
Sarki ya ansa.
Ya jikin?
Sarki na godiya.
Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara ma lafiya.
Sarki ya ansa. Jira sarki ya ansa. Sarki na gaishe ku. Saurara, sarki zai yi magana.
Mai gari ya ansa. Mai gari ya ansa. Mai gari na gaishe ka.
Na gode.
Wai ina ya batun dan uwan naka? Wai ya batun dan uwan naka? Saboda na gan shi cikin gari, na ga yara suna jin shi, suna kamar suna jin shi, suna jin ciwo.
Ok, batun wannan yaya nawa, kun ga dai abin da ya faru. Ya neme ni da
Mun gani ranka daɗe.
Allah ya sa abin nan ba zai same ni ba, sharri ba zai same ni ba.
Allah zamanin karan karɗe.
Ya koma kan mashekiya.
Allah zamanin karan karɗe.
Ku bar shi ya je can ya ƙarata.
A ranka daɗe, ba za a yi haka ba ranka daɗe. Ba za a yi haka ba a matsayin ka na shugaba a gari wanda mutane za ka faɗa a ji, matsayin ka na mai adalci wanda mutane za su yi koyi da abin da kake. Kamata a ce duk abin da zai fito bakin ka, ranka ya daɗe, to abu ne mai amfani ga mutane. Ranka ya daɗe, kamata a ce wannan ɗan uwa naka ka san yadda za a yi cikin adalcinka, cikin irin tausayinka da kake mutane, wannan ɗan uwa naka, don Allah ka taimaka ka agaza mai.
A
Sai ka mai adalci ranka ya daɗe. Wannan ɗan uwa naka bai kamata a ce abin da ya ma ya riga ya shi kanshi ya san ya yi kuskure.
Gaskiya ne.
Amma ranka ya daɗe, kamata a ce Ka je ka nemi mai magani saboda me?
Gaskiya ne malam. Allah ƙara ƙarin basira malam.
Dan Allah ya taimaka, na san wani malami na nan, in Allah yana ba da taimako ranka ya daɗe ga irin wa'annan abubuwan da ke faruwa ga mutane. Yana ba da taimako sosai, tunda akwai a wani tarihi ma akwai wani annabin Allah wanda ɗansa ne mai laifi. Amma laifin ba bai kamata ma ya fi mishi ba, amma irin tausayi na iyaye.
Gaskiya ne.
To kuma Allah ya riga ya ɗora mahaifin.
Gaskiya ne.
Allah wa koni malam. Allah ƙara basira.
Allah ya Kai ne za ka kamanta duba a matsayinka na shugaba, in ka ce baka yahe mai ba, duk garin nan wa zai iya yahe mai?
Allah ya zamanin malam.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, kaga shi dai adalci, mu dai duk abin da ka mana ranka ya daɗe, shi za mu duk abin da ka faɗa nan shi za mu yi amfani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Haka ce. Wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim wa sunan linsana bi walidayhi husna. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ashkur li wa liwalidayya. Wa in
Gaskiya ne malam.
Allahu akbar malam.
Laka bihi Wa sahibu ma fi dunya ma'rufa wa tabi sabila ma nabba ilai Summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, ranka ya daɗe.
Allah ƙara ƙarin basira.
Allah ya ƙara basira.
Allah ya ƙara basira.
Wannan bawan Allah,
Ƙara basira.
Gaskiya ne.
wannan bawan Allah Ka taimaka ka agaza.
Wannan haka yake.
Haka yake malam.
Ka duba mai ko kuwa ba.
Ni ma da abin da nake tunani kenan. Sai ka tuna man cikin bayanin kamalan lema. Abin da nake so in ma faɗakarwa kanta lokacin Allah ya ɗan sarki wanda ya rasu, baban mahaifin ku kenan, Allah ya A lokacin yana kan mulki, sai mutum ya zo ya masa laifi, ya san laifi ya masa, amma sai ma ya danne, sai ya haƙura har ya bi shi da alkhairi.
Haka ne, haka ne.
Gaskiya ne, mun san adalcin
Sai mutum ya saboda adalcin shi sai mutum ya mashi kan kan roki, sai ya tashi ma sai mai na kara ba na itace.
Gaskiya ne, mun san
Gaskiya ne.
An yi haka.
Haka nan take wannan magana.
Sai na ga ai akwai kwatankwacin wannan a ranka, Allah ya huci zuciyarka. Ban yi ma cin tuwo albasa ba. Allah ya bai Allah ya huci zuciyarka, shawara ce nake baka.
Allah ya huci
Ƙara ma lafiya.
Lokacin da baban ku ya mulki adali ne, kuma mu muna da yakinin za a kwatanta haka. Sabanin wancan yana naka da ya maka asiri domin ka haukace. To shi kuma Allah gafurur rahim ne, ya san zuciyoyin kowa, sai ya amfani da wannan sai ya nuna masa ishara. Amma ranka da yake ya haƙuri.
Gaskiya ne, shi ma ya gani.
Shi ma ya gani.
Yana iya kaga ya dawo daidai, saboda kai babban gurin ka ne a ce duk wanda yake ƙarƙashin talakawanka ya kasance mutum ne mai adalci kamar kwatankwacin da mahaifinku yake.
Gaskiya ne.
Mai gari ya ansa. Mai gari ya ansa.
Duba da yanayin Malam Liman abin da ya faɗa da kuma wannan babban yaya da ya ba da tarihi wanda Malam Liman ya kawo ayoyi da ke cikin Ƙur'ani wanda suke nuni da akan yafiya, ko ba gaskiya?
Wannan haka yake.
Allah ya zamanin.
Allah ja zamanin.
Allah ya zamanin sarki. Allah ya ƙara da basira.
In shaida yan bakin fada, masu fada da manya-manya kan cewa na yafe wa wannan babban yaya.
Allah ya zamanin.
Yana godiya.
Muna godiya. Muna godiya ranka daɗe.
Amma mun ji daɗin wannan abu.
Muna godiya ranka daɗe.
Za a je yanzu Malam Liman, kamar cikin bayanin ka, ka ce akwai wani malami ka ce ko wanda yake ba da magunguna.
Eh, akwai wani aboki na ne, wani ana ce mai Malam Shehu mai almajirai can yake ko sabon gari. Muddin in ya ba da magani, Allah na ba da taimako a nan guri, ana samun lafiya. Saboda yayi da dama. Dan gidan Malam Muntari ma shi mai magani ya samu sauƙi. Insha Allah ina tunanin wannan malami in dai aka je gurin shi, in Allah da za a samu biyan buƙata da Allah. Insha Allah.
Allah ya yarda.
Abu yanzu abin da za a yi, tunda zai rubutu ne, ba wani abin da zai kama abu. In za a iya samun Malam Audu ko shi ko Malam ya ma ke suna wannan Malam Tanko yake cewa za a iya samun su ɗaya daga cikin su in zai taimaka a je gurin shi a roƙe shi arziki ne za a kai aikan sarki ne, saƙon sarki ne ba zai ƙi ba. Yanzu yanzu nan ma sai ya yi rubutu. Shi dan uwan naka za a iya duba a ga za a samu shi nan shi yanayi ne ba inda na hauka ne, ba inda zai iya wata. Za a samu nan fadawa a je a taho da shi a gara mai wannan magani, sai a samu ɗaki a aje shi a ga abin da Allah zai kawo safiya. Ko kuwa kuka ce?
Gaskiya ne. Allah ƙara basira malam. Allah ƙara basira malam.
Allah ba mu da malam Liman.
To alhamdulillah, yanzu za mu aika Malam Audu domin ya je wurin mai magani.
Ranka daɗe.
Kai kai. Shikenan. Kai Malam Audu, nan unguwar Sabon Gari yake, da ka zaga za ka ci yana da almajirai. Da ka ji nan ka zaga za ka samu, ka je a samu kwano ka ce da shi.
Salamu alaikum. Sarkin gida ya cika umarnin da ka ba da.
Yanzu abin da nake so, da Malam Audu da Malam Yusuf za su je duk inda wannan yaya nawa ya shiga, su shiga lungu da saƙo domin su kawo shi a nan.
Gaskiya ne.
A ba shi magani, a je a ɗaure shi, a ga abin da
Allah ƙara ma
Allah ƙara zamanin kai. Godiya muke na kare. Godiya muke. Gyara kin. Allah ja.
Ɗan gado sai ya barka.
Malam Audu.
Ranka daɗe.
Ranka daɗe.
Da kai Malam Yusuf. Shiga lungu da saƙo domin a je a kamo wannan yaya nawa.
Ranka daɗe, za mu je mu nemo shi duk inda yake. Za mu je mu gano shi. Za mu je mu gano shi. Ku hanzarta domin cika umarnin ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, masoya, muna miƙa saƙon gaisuwa gare ku. Muna godiya, muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi. Muna ganin gudunmuwar ku lallai yana iso mana, shawarwari da duk abubuwan da ya kamata muna gani. Sannan muna godiya, Allah saka ma kowa da alkhairi. Nan bayan haka, da Allah masoya, muna roƙon alfarma gare ku na gudunmawa, shawara da sauran abubuwan da ya kamata. Sakamakon kasancewa wannan shirin shine shirinmu na farko, so mun fuskanci ƙalubale da dama na surutun mutane da sound dai haka da yanayin abubuwa da dama. To da Allah muna masu baku haƙuri, domin ku muke masoya, domin ku yaba, domin kuma faɗakar da al'umma wanda ya kamata mu faɗakar. So muna so da Allah ku taimaka mana da gudunmawa na abubuwan da muka yi na kuskure, domin wannan shine shirinmu na farko. So kaga dole ba za a rasa ƙalubale da za mu fuskanta ba wanda ba za ku ji daɗinsa ba. So muna so da Allah ku ba mu shawarwari akan su wanda kuka gani domin mu samu mu gyara. Bayan haka muna godiya ga duk mai buƙatar shirye-shiryenmu. So yanzu dai ba mu kai da ƙirƙirar sauran abubuwan da za mu ɗora ba, amma za ku iya tarawa a Nishaɗi Zalla TV. Babban channel ne wanda ba yanzu aka buɗe shi ba, yana nan a Facebook. Ba mu kai fara ɗorawa a YouTube ba. Insha Allahu in dai mun ɗora a YouTube za mu sanar da ku domin ku je ku samu ku kalla, ku mana subscribers da like. Insha Allahu muna godiya masoya.
Ilahu Rabbana shi ne ya kai mu lokaci, Kabiru muke ta baituka.